Matsalar yaɗa labaran ƙarya dai wani al'amari ne da ya karaɗe kafafen sada zumunta a yau. Lamarin da aka fi alaƙanta shi da manyan mutane ko kuma wasu fitattun mutane da suka shahara a cikin al'umma, inda ake yaɗa hotunan su da bayanan mutuwar su ba tare da sun yi koda ciwon kai ba. Al'amarin da wasu ke bayyanawa a matsayin ƙiyayya ko kuma tsananin son zuciya. Ladidi Fage guda ce daga cikin jaruman fina-finan Hausa da aka yaɗa labarin mutuwarta, wadda muka tuntuɓe ta shin koya ta ji game da yadda ake yaɗa labarin mutuwar tata?
Wallahi ban ji daɗi ba. Mahaifiyata ma wallahi sai da ta faɗa saboda fargaba da ake take ciki na zuwa da ake mata gaisuwa. Sai a zo gida, wata ran ma sai a same ni a tsakar gida, ko ina gindin murhu ina girki, ko kuma in an zubo din in fito tun da na san abin da ya kawo kenan, sai a hausar lallami. Waɗansu kuma idan suka shiga makota suka ji ba haka ba ne ba, sai ma kawai su juya, ba za su shigo gidan ba. Ina kuma mana addu'ar Ubangiji Allah ya bar so da ƙauna. To muna nan muna sauraron ta, muna dai fatan Allah ya ba mu jinkiri mai amfani, ya kuma sa Annabi ya tare mu sallallahu alaihi wasallama.
Abdulrahman Idris Musa wani masanin intanet ne da muka zanta da shi, inda ya mana ƙarin haske kan hanyoyin da ake gane labaran da ba su da tushe balle makama.
Ana tantancewa ta bincike. Mutum idan ka san shi ko ka san wanda ya san shi, kaga sai ka ɗau waya ka kira. Za ka iya duba ta ina labarin nan ya zo. Kaga idan ta kafar wannan yaɗa labarai ne irin na social media haka na zamani, kaga dole ka tantance wa ya turo wannan abun. Shi ɗin waye ne? Handle ɗin news agencies ne da gidajen rediyo da na talabijin ne, ko kuwa wani ne haka kawai ya turo ma, me alakarsa da wanda yake posting ɗin?
Haka kuma ya buƙaci gwamnati da ta ɗauki matakan ba sani ba sabo kan masu yaɗa irin waɗannan labarai.
Gaskiya gwamnati ya kamata ta ɗau kwakwaran mataki akan masu posting da dillalan labarai. Ba haka kawai mutum zai tashi don ya ga yana jin Turanci ko ya ga yana da waya da data ya yi ta yi posting da cin mutuncin mutane.
A binciken da gidan Radio Freedom ya gudanar, ya gano cewa mafi yawa daga cikin waɗanda ake wa irin wannan ƙage rukuni ne na 'yan siyasa ko kuma 'yan fim ko kuma wasu fitattun mutane.